Ai dole Saudiyya ta kama ɗan Sheikh Malam Gumi, cewar wani malami. Ɗan Sarkin Kilishi ya yi magana a kan mutuwar Fasto Azzaman. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren malamin, ko kuma in ce wani malami dai, ya fito yana magana akan cewar fa ai dole Saudi Arabia fa ta kama ɗan Sheikh Malam Gumi. Inda ya fara da cewa domin kuwa ai Saudi Arabia fa tana tare da shi, domin kuwa dai ta tara shi ne saboda ya mata wani laifi. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa laifin da ya yi shine ya je ya sa, ko kuma dai ya sa wani yaro ya je ya sa bom a wani jirgi da zai tashi a kwanakin baya. Inda har ta kai ta kawo aka samu damar da aka kama wannan yaro, kuma da aka kama wayarsa aka duba sai aka ga ai sun yi waya da ɗan Sheikh Malam Gumi. To akan hakan ne dai Saudi Arabia ma ta hana shi shiga ƙasa mai tsarki. Sauraron mu, ba zan ji cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ɗan gidan Gumi yana da wani mugun tarihi a ƙasar nan. Akwai wata matsala mai haɗari da ta faru da shi. Suna da wata tuhuma mai ƙarfi a kansa. Lokacin da wani yaro ɗan Najeriya ya yi ƙoƙarin ko yunƙurin sa bom a wani jirgin sama a Amerika. Wani yaro bai afkar na Boko Haram haka, ya yi ƙoƙarin ya sa bom ya yi ƙunar baƙin wake a mutu. Bayan sun kama shi da bincike ya yi bincike, sai aka gano akwai alaƙa ta wayoyi daban-daban tsakaninsa da ɗan gidan Gumi. Kar ku manta wannan kes ɗin yana nan a wannan ƙasar, yana nan a ajiye. Duk lokacin da ɗan gidan Gumi ya faɗo hannun gwamnatin Saudiyya, to abubuwan da gwamnatin Saudiyya ta tanada waɗanda za ta fuskanci ɗan gidan Gumi da su abubuwa ne masu yawa, masu ƙarfi kuma. Ina kyauta zaton aka kama shi a nan aka ɗaure har buzunsa kuma. Sai dai in buzun nasa su bamu mu kai Najeriya abin ne. Amma dai in ya shiga hannunsu, saboda ai akwai misali ne, masu laifin da bai kai laifin ɗan gidan Gumi ba, wasu suna da shekara 15 a ɗaura a ƙasar nan, akwai masu shekara 20, su Abdulaziz Tirefi, su wane ne, su wane ne, za ka lasafta su da yawa. Irin waɗannan laifuka da irin wannan tarangahoma, za ka ga malamin addini ya je ya tsunduma cikin al'amuran siyasa waɗanda bai san farkonsu ba, bai san ƙarshensu ba. Bai san farkon zancen ba, bai san ƙarshen zancen ba, amma wai shi tunda malami ne a garinsu komai sai ya yi magana a kai. Komai sai ya yi magana a kai, sai ya shiga ya yi magana cikin abin da bai da ilimi. Daga nan ya je ya jawo wa kansa bala'in da baya tunani. To akwai malamai da dama, musamman 'yan Ikhwan, waɗanda dama su 'yan gwagwarmaya ne, abin da aka san su da shi shine faɗa da gwamnati da kuma tada tarzoma, iya abin da da'awarsu ta shahara da shi kenan. A yi faɗa da gwamnati, a tada tarzoma, ba su iya karantar da aƙida ko sunna ko yaƙi da bid'a ko yaƙi da shirka ba. Da'awar annabawa da manzanni, da'awar salafiyya, da'awa ta ahlus sunna ta karantarwa da ilmantarwa, su ba su iya ba. Su 'yan gwagwarmaya ne, 'yan gwagwarmaya ne, 'yan faɗa da gwamnati. Abin da suka iya shine fashin baƙi na al'amuran siyasa da kuma sukan gwamnatoci da masu mulki. Iya abin da suka iya kenan. To da haka, ‘yan uwa, abin da nake so mu gane shine wajibi ne a kanmu, ba mustahabbi ba, wajibi ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya aikata muku abin alkhairi, to kuma ku mayar masa da na alkhairi. Idan kuka rasa abin da za ku yi masa, manzo Allah ya ce idza lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Idan kuka rasa abin da za ku yi masa, ku mayar masa da irin alkhairin da ya muku, to ku yi masa addu'a. Da haka mu yanzu 'yan Najeriya akwai alhaki na ƙasar Saudiya a kanmu, mu yi wa wannan ƙasa addu'o'i na alkhairi. Mu yi wa wannan ƙasa addu'o'i na alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara kare wannan ƙasa mai albarka. Wannan ƙasa, ƙasar da Allah ya zaɓa ya saukar da zancensa.
A cikin wannan ƙasa. Ina magana nan daga cikin garin Makka. Allah ya ƙara wannan gari ɗaukaka da albarka. Garin da Allah ya zaɓa ya saukar da maganarsa a cikin garin. Garin da daga nan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Gari mai tarihi, ba iya abin da ya shafi wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Annabi Muhammad ba, gari mai tarihi tsawon tarihin annabawa. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi aya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ɗan sarkin Kilishi ya yi magana akan mutuwar Fasto Azzaman bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato ɗan sarkin Kilishi, ya fito ya magana akan mutuwar wannan shahararren la'anannen fasto ɗin nan, wato Pastor Azzaman, inda ya ce a gaskiya fa mutuwarsa izina ne ga arna wanda ba su shirya musulunta ba. Sannan ya ƙara da cewa mutuwarsa dai ta girgiza mutane da yawa, domin kuwa a lokacin ma da yake taro ko kuma dai a ƙarshen maganarsa sai da ya ce ai in dai abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne Allah ya ɗauki ransa. To gashi nan kuwa Allah ya ɗauki ransa, cewar ɗan sarkin Kilishi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a ranar 25 ga watan 5 na shekarar 2025, wallahi azim, babban darasi ne ga dukkanin wani Kirista da ke faɗin duniya. Babbar aya ce Allah ya saukar, wanda zai gane ya gane, wanda zai shirya ya shirya, wanda kuma zai ci gaba da zama a cikin batansa ya ci gaba da zama a cikin batansa. Wannan fasto ɗin, wai shi Azzaman, duk wanda ya san shi a Najeriya ko a faɗin duniya ma, ya san shi cewa ya yi ƙaurin suna wajen sukar addinin Allah, addinin Musulunci. Ya yi ƙaurin suna wajen caccaka da suka da ƙalubalantar fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma aƙida ta tauhidi. Wannan shine ɓangaren da ya fi ƙaurin suna a kansa. Babban abin da ya faru shi na darasi wanda duk wani Kirista wanda zai shiryu, to wannan aya ce kuma opportunity ne na shiryuwarsa, shine abin da ya faru shi a ranar 25 ga wata. Jama'a, a ranar 25 ga wata ya halarci wani babban taro a jihar Benue ko kuma a Makurdi da ke jihar Benue, wanda babban taro ne da Kiristoci suka hada. A wannan rana ya halarci wannan taron, an kuma ba shi dama yi magana. A ƙarshen jawabinsa ya ce idan addinin Musulunci gaskiya ne, addinin Allah ne, sannan idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, sannan idan Alƙur'ani mai girma kalmar Allah ce, sannan idan Yesu Almasihu ba shi ne Allah ba, to yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala daga nan Benue idan ya tashi komawa gida jiharsa ta Kaduna, yana roƙon Allah ya ɗauki rayuwarsa, ko kuma Allah ya saukar masa da bala'i. Allah ya saukar masa da bala'i shine abin da ya roƙa idan waɗannan abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Jama'a, da Allah ya tashi bayyana gaskiyar, da Allah ya tashi nuna masa shine Allah, da Allah ya tashi nuna masa da dukkanin waɗanda ya yi wa magana, da dukkanin waɗanda ya ɓatar, da dukkanin wanda ya magana a gabansu ya kafa waɗannan a matsayin hujja, sai Allah ya kawo hujjar da ta fi tasa zama hujja. Jama'a, a wannan rana ya hau mota bayan kammala wannan taron yana koma jiharsa ta Kaduna. Jama'a, a wannan hanyar ne Allah ya jefo masa gagarumin haɗarin mota, ya fata-fata, ya daga-daga, ya kaca-kaca, ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta, wanda ya zama shine sanadiyar mutuwarsa a wannan ranar. Jama'a, to kaga kenan wannan babban darasi ne, aya ce ga dukkanin wasu Kiristoci, musamman waɗanda suke sauraron sa kuma suke ɗaukarsa a matsayin wato a wanda ya zo da gaskiya ko wanda yake faɗar gaskiya. Allah ya nuna musu cewa Alƙur'ani kalmar Allah ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko shi.
Sannan kuma ya tabbatar masa da addinin Musulunci addinin gaskiya ne, jama'a. Sannan kuma Yesu Almasihu ba Allah bane ba. Wannan ya kamata ya zama darasi, babbar aya ga dukkanin wani Kiristan da ke faɗin duniya. Addinin Musulunci ba addinin wasa bane ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane ba. Sannan Yesu Almasihu da kuke ɗauka Allah ne, ba Allah bane ba. Shi kuma wannan abin da ya faru da shi, muna fatan Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, muna fatan Allah ya tsine masa albarka.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa wani malami ya ce ai dole Saudi Arabia ta kama ɗan Sheikh Malam Gumi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wani malami da ya fito yana magana akan cewar ai dole Saudi Arabia ta kama ɗan Sheikh Malam Gumi. Inda ya fara da cewa ai ɗan Sheikh Malam Gumi ya yi wa Saudi Arabia ne laifi, dole ma su kama shi. Sannan ya ƙara da cewa ai lokacin da ya sa wani yaro a sa bom a wani jirgi, to dole ma ai Saudi Arabia ta kama shi, domin shi kan ɗan Sheikh Malam Gumi ya kamata dama Saudi Arabia ta kama shi in dai har ya shiga. To gashi nan ma yanzu ya shiga ƙasar ma sun hana shi shiga. Kun ji cewa ɗan sarkin Kilishi ya yi magana akan mutuwar Fasto Azzaman bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato ɗan sarkin Kilishi, ya fito yana murna akan mutuwar Fasto Azzaman, inda ya ce a gaskiya fa wannan mutuwa tashi izina ce ga duk wani Kirista da baya shirin musulunta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.